بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a wannan masallaci na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an da ke birnin Bauchi a Najeriya, a yau Lahadi azumi yana ainihin wato 9 na goma tsakiya, 19 kenan watan Ramadana, miladiya ta miladiya ko kuma hijiriya ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda ya zama daidai da 8 ga watan Maris, miladiyar Annabi Isa ibn Maryama alaihi assalam, idan lissafin ya tabbata tana da shekara 2026. Yau mun ɗan lokaci gashi kuma za mu shiga sabuwar sura, suran da ake kiranta wato Suratul Qalam, suran da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci alƙalami, shi yasa ake kiran suran Suratul Qalam. Waɗansu suna ce Suratul Nun saboda ta fara da wannan harafi kamar yadda za mu gani. Saboda haka a yau za mu shiga sabuwar sura. A karamakallahu, a karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Ubangiji ta'ala ya ce a farkon wannan sura Nun, wannan harafi na Nun, dama mafiya yawa akwai surori da dama waɗanda suka fara da irin waɗannan haruffa, kuma da daman su makiyya ne, kamar yadda ita ma wannan sura, Suratul Nun ko Suratul Qalam, makiyya ce. Don haka tana karantar da mu abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi aqida, abin da ya shafi tashin alkiyama, abin da ya shafi hisabi, da abin da ya shafi wuta da aljanna. Amma dama babban abin da ake so mutane su gane shine su fahimci cewa Allah ke kaɗai ne, wahdahu la sharika la. Allah shine Ubangiji kuma shi kaɗai ne. Allah shine abin bauta, shi ya cancanta da bauta. Allah yana da sifofi na musamman wanda wato babu waɗanda suke da sifofi irin ta Allah subhanahu wa ta'ala, ko da kuwa.
Don idan an ce Allah yana da ilimi, da ya ce malam wane ma yana da ilimi, to ilimin malam wane da na Allah ai ba ɗaya ba ne. Saboda malam wane Allah ne ya halicce shi, ya halicci babansa, ya halicci jatumarsa, ya ma halicci zuriyarsu gaba ɗaya. Saboda haka babu yadda za a yi a ce ilimi na wanda aka halicce shi ya zamo ɗaya da na mahalicci, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Za a ce wane ranka shi daɗe ne, yana da ƙarfi, yana da mulki, yana sarrafawa yadda ya ga dama. To amma babban mai sarrafawa yadda yake so shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wancan nasa takaitacce ne. Idan Allah ya sa mala'iku suka sa masa hannu a ciki, sai abubuwansa su rikice gaba ɗaya. Amma mala'ikun nan kuma a ƙarƙashin Allah Tabaraka wa ta'ala suke gudanar da al'amarinsu, a ƙarƙashin ikon Allah. Saboda haka ko da a wajen sifofi za a iya ce wane yana da sifa iri kaza, wane yana da sifa iri kaza, su wane suna da sifofi iri kaza, sannan a ce Allah na da sifa iri kaza da kaza da kaza, to ba irin waɗancan ba ne, akwai bambanci. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi shay'un. Duk sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala babu wanda ya isa ya ɗauki kwatankwacin kwatankwacin komai kankantarsa, babu wanda ya isa ya ɗauka. Ko rahama da ake magana, akwai tausayi, za ga waɗansu bayin Allah, Allah ya sanya musu tausayi, kaga wani abu ɗan kankani ya sa wani kuka, ko wani ya tausaya wa bayin Allah, yana taimaka musu, yana ba su kuɗaɗe, yana ba su abinci, yana kaza da kaza. Duk lokacin da aka ce abu kaza ya samu wani, hankalinsa zai tashi ko ma ya kasa bacci. To duk wannan gaba ɗaya rahamarsa ko tausayinsa ba komai ba ne a cikin tausayin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka shi yasa za ga wani an zo an kira shi a ce aziz, alhali Allah kuma al-aziz ne. To koma wani za a zo a ce ai qahharu ne, saboda duk wanda ya yi takara da shi ko ya yi challenge ɗinsa sai ya karya. To amma wane ne al-qahhar? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan din da ya gagari kowa, wata rana cikin ruwan sanyi Allah zai karya shi, kuma zai karya shi, ya karya shi kenan har abada. Saboda haka surorin Makka da ayoyin Makka suna karantar da mu ainihin tauhidi da aƙida mai kyau. Sa'annan suna karantar da mu tsoron Allah. Bayan rayuwar duniya akwai rayuwar lahira. Don haka a duniya ne ake shuka alheri, a lahira kuma a girba. A duniya ne ake imani da Allah a yi kyawawan ayyuka, a lahira kuma akwai hisabi da gidan aljanna. Duk wanda ya tawaye kuma, to a lahira akwai gidan wuta, ga wulakanci iri daban-daban. Wani ma bai sa'a ba, tun daga nan duniya Allah Tabaraka wa ta'ala zai gwada masa aya. Shi yasa a cikin surorin Makka da ayoyin Makka akwai labarai, kamar yadda za a ba mu labarin waɗansu mutane a cikin wannan sura wanda suka ƙudurci aniyar rowa, sai Allah ta'ala ya tsiyata su dare ɗaya, sai suka koma suna salati, suka koma zuwa ga Allah. To duk za a karantar da mu idan lokaci bai kure ba, bayan ka yi kuskure, idan ka koma zuwa ga Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ka. Amma idan lokaci ya kure, to shikenan wannan ka riga ka gama yawo. Saboda haka ya koyan uwa, kamar yadda karanta mana, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Nun, wannan harafi nunun yana da fassara guda biyu. Fassara ta farko, nun babu wanda ya san ma'anan wannan harafi sai Allah. Amma da ire-iren waɗannan haruffa ne aka haɗa kalmomin Alƙur'ani, maganan Allah. Saboda haka alhuruful muqatta'a, waɗannan haruffa da suke ɗaiɗaiku, babu wanda ya san ma'anarsu sai Allah. Akwai surar da ta fara da guda ɗaya kamar wannan nun da sa da qaf. Akwai wanda ta fara da guda biyu kamar hamim, alif lam mim, wanda ta fara da guda uku, ko wanda ta fara da huɗu, alif lam mim sad, Ko wanda suka fara da biyar, haka dai. Saboda haka babu wanda ya san ma'anan waɗannan haruffa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Fassara ta biyu, akwai wanda suke cewa nun, idan ka zo rubutawa ka ce nun, ka rubuta shi nun, haruffa guda uku, to abinda ake nufi kifi wanda yake da girma, kifi wanda yake da girma. Kamar Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da halittansa, kuma daman Allah ta'ala yakan rantse da halittunsa. Mu ne aka haramta mana rantsuwa da halittun Allah, sai dai mu yi rantsuwa da mahalittin halittun gaba ɗaya, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ana ce nun, kamar Allah ta'ala ya ce yana rantsuwa da kifin nan, sannan kuma sai ya ce wal qalami, ina rantsuwa da alƙalamin nan, wa ma yasturuna, da abin da suke sakartawa, abin da suke rubutawa. Wasu malamai suna fassarawa da abin da suke aikatawa. Da wannan aya ta karantar da mu abubuwa kaman guda nawa? Abubuwa kaman guda huɗu. Abu na farko, idan mun ɗauka nun yana daga cikin haruffa na ainihin hija'iyya, to wannan ganin daman Allah ne ya kawo haka domin ya gwada maka ikonsa. Idan mun ɗauka kifi ne, to yana da kyau mu koma ga halittar kifi mu yi nazari, domin saboda akwai ayoyi na mamaki. Sannan alkalami, me ya kawo alkalami nan? Nan ma an ce alkalamin da Allah ya halitta a farkon duniya, ya masa umarni da ya rubuta duk abin da zai faru a duniya a cikin Lauhul Mahfuz, shine wannan alkalami. Allah yana rantsuwa da wannan alkalami. Wannan alkalami ina yake? Allah shi ya bar ma kansa sanin inda alkalamin yake. Wannan yana gwada mana ƙarfin ikon Allah. Akwai hadisai da yawa waɗanda suka tabbatar da wannan alkalami. Lokacin ma da Allah ya halicci alkalamin, ya ce masa ya rubutu, alkalami ya ce me zan rubuta? Allah ta'ala ya ce rubuta duk abin da zai faru a duniya. Wannan fa tun kafin min qabli khalqil khalaiq, tun kafin a halitti halittu ka kaf gaba ɗaya. Ashe wannan alkalami yana da girma, yasa Allah ta'ala ce nun wal qalami, ya ce ina rantsuwa da wannan alkalami. Sannan kuma a baya baya malamai suka ce wannan alkalam yana gwada ko wani alkalamin da za a ɗauka a rubuta ilimi da shi, a rubuta alheri, to shi ma Allah ta'ala yana rantsuwa da shi. Amma alkalamin da zai rubuta tsiya, da alkalamin da zai yi a ringizo, da alkalamin da zai yi satan jarabawa, kun ga duk waɗannan ba sa daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya rantsuwa da su, domin saboda mai saboda ba daidai ba ne. Kuma wannan yana gwada lallai za ka samu ilimi ka riƙe alkalami, zai taimaka maka. Kamar yadda ayoyi na farko suka karantar da mu haka, aka ce wa manzon Allah iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Ubangiji ta'ala wanda ya sanar da alƙalami. Saboda haka mutum zai je nemi ilimi da alƙalami, sannan kuma bayan ya samu ilimi zai rubuta da alƙalami. Saɓanin zamanin yanzu yadda komai ya koma kwamfuta ko ya koma waya, amma in ka duba za ka samu ilimin kamar rabo-rabo yake, ba za ka haɗa da wanda ya riƙe alƙalami ba. Ka tambayi alamomi, duk wanda aka ce ya rubuta alƙur'ani, ya koya, ya sake rubutawa, ya yi hadda, ya sake rubutawa, ya yi satu a ciki, ya sake rubutawa, an kwankwasa shi, ya sake rubutawa, an masa gyara, ya rubuta domin ya aika ma waɗansu masu amfana, za ka samu da bambanci da wanda kullum kawai ya ɗauki littafi ne yana haddace shafi-shafi, ba za su zama ɗaya ba. Akwai bambanci, saboda duk wanda ya rubuta to za ka samu ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Duk abin da aka rubuta ya tabbata, abin da aka haddace ya goce. Malaman can na baya lokacin da ake ba da ilimi rubutawa suke yi, kamar yanzu yadda muke gabatar da lakca. Idan na zo na ce nun, To duk masu alƙalami da takarda za su rubuta. Idan na ce nun ɗin da akwai fassara guda biyu, za su rubuta gwargwadon saurin mutum, gwargwadon wato point ɗin da zai ɗauka. Tunda mai yiwuwa a daɗin ba za su yi sauri-sauri kamar yadda mu muke yi ba, kuma a lokacin babu lasfika, takardu ma suna da karanci ainu, amma kowa da takardansa da tawadarsa da alƙalaminsa, alƙaluma ma da yawa. Shi yasa waɗansu suke sawa a kunnuwansu ko su ajiye a gabansu, wannan na karyewa ajiyewa za su yi, saboda shi malamin ba zai jira ba. Shi ma lokacin da yake gida yake risa, zai je ya yi risa ɗin abin da ya tuna a kwakwalwansa shine zai rubuta a takarda ya zo yana karanta musu. Wani malamin zai zo ya yi bita, saboda in ka rubuta ba daidai ba ka yi gyara. Wani malami ko ba zai yi bita ba, yadda ya faɗa ya ba da karatun haka za a rufe littafinsa ya tafi. Duk wanda ya rubuta daidai shi ke da wanda ya kuskure ya rage nasa. Dole ya tankwasa kansa ga abokin karatunsa domin ya ɗauki ilimi. Saboda haka idan an zo kan wani kalamin aka ce wannan fassara, wato alƙaluma sun kasu kashe biyu. Akwai alƙalamin da Allah ya halitta a farkon duniya, ruwayan Abdullahi dan Abba radiyallahu anhuma da waɗansu ainihin sahabbai suna rubutawa. Sannan da alƙalamin da ake rubuta ilimi da shi, har kai ma ɗalibi abin da kake rubutawa, wannan alƙalami in dai kana rubuta ilimi da alheri, to Allah ta'ala ya yi rantsuwa da wannan alƙalami kamar yadda ya zo a cikin suratu Ikra a farko farko duk za su rubuta. To amma yanzu za ka samu sai dai haddacewa, sai dai masu ɗaukawa da suke ɗaukawa. Amma haddacewa, in ka haddace, idan mun zo mun yi waɗansu bayanai daga baya kuma sai su rusa abin da ka riƙe da farko. Tunda yanzu idan na minti 45 ko 50 ina bayani, aka ce ka koma gefe ka yi bayanin exactly abin da na faɗa, za ka iya? To kaga akwai damuwa. Mai yiwa ma wani ka samu matarsa guda ɗaya ko roshi ta yi, bai samu ya yi buɗe baki yadda ya kamata ba, saboda haka ya zo baya gani sosai, to hankalinsa ma baya gani sosai, ba a natsa yake ba. Za ka ba da karatu da yawa bai san ina aka dosa ba. Ko da na ɗaukan karatunka, to kilif ɗin abin da yake ɗaukawa zai ɗan yi mata riba, bai sani ba gaba ɗaya, yana tunanin yadda in ya koma gida zai warware matsalarsa. Da ku nake yi. To saboda haka idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da irin wannan alkalami, to ba abin mamaki ba ne. Ana gwada muhimmancin ilimi da kuma muhimmancin duk abin da za a rubuta shi ya kasance akwai Allah a ciki, domin za a samu lada. Sannan wa ma yasturuna, wannan kalma tana iya ɗaukar ma'anoni guda biyu. Abu na farko, wa ma yasturuna, abin da suke rubutawa. Kaga abin da aka rubuta, idan Qur'ani ne, wannan maganar Allah ne. Idan hadisan annabi ne, wannan karantarwa ne, wahayi ne daga wajen Allah. Idan ƙarin bayani ne akan ilimi, dama suna da alaƙa da Alƙur'ani da hadisi, su ne masu albarka a duniya. Kamar yadda manzon Allah ya ce, a duniya mal'una wa mal'unun ma fiha illa zikrallahi ta'ala wa ma walahu wa aliman aw muta'allima. Duniya da take gani la'ananniya ce, abin da ke cikin ta ma la'ananne ne, kuma ko menene ka tara in dai na duniya ne, to la'ananne ne. Kuma ko kai waye, in dai a duniya ce kace za ka riƙe duniya, to kai ma la'ananne ne, kamar yadda wannan hadisi ya faɗa, ko kai waye. Sai dai ka faɗa cikin abin da manzo Allah ce illa, ya ce illa zikrallah, shine banda ambaton Allah. Menene ambaton Allah? Shine Alqur'ani wa ma walahu, da abin da yake da alaka da Alqur'ani, shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da rubuce-rubucen malamai na ƙwarai wanda yake ƙarin bayani ko suke ƙarin bayani akan Qur'ani da hadisi. To kaga wa ma yasturuna, Allah ta'ala yana rantsuwa da abin da aka rubuta, kuma ba yadda za a rubuta sharri Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantsa da shi. A yi a ringizon ƙuri'u na siyasa a rubuta, Allah ya rantsuwa da wannan, ba zai yi ba, don ba daidai ba ne wajen rigin. Sannan a ƙara lamba Wajen rubuta budget ko wajen rubuta proposal wanda za a rubuta don a fitar da kuɗi na hukuma, an rubuta 500,000, wani ya sake ƙara zero a kai ya zama nawa? Naira miliyan 5. Idan aka zo sai a fitar da 500,000 a yi aiki, sauran miliyan 4.5, sannan shi kuma a san yadda za a yi watandansa. To wannan abin da aka rubuta sai Allah ya rantse da shi bayan sata ne da ha'inci da cin amana. Saboda haka wannan yana gwada a yi ƙoƙari a rubuta abin da ke akwai alheri cikinsa. Wama yasturuna, da kuma abin da wato ake rubutawa da masu rubutun su karan kansu. Shi ya sa ma hadisi ya ce wa aliman aw muta'alliman, ko dai malami ya rubuta ko kuma almajiri ya rubuta. To kaga ke da yana da kyau a farfado da maganar rubutu, ko da a majalisi ba a yi, in ka koma gefe ka je ka rubuta. Saboda me? Saboda ai ba a ce ainihin mai sauraro ba, saboda an san za ka iya mantawa, za ka iya mantawa zuwa wani lokaci. Wa aliman aw muta'alliman. Saboda haka lalle wannan aya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ubangiji ta'ala ya ce nun, wannan harafi na nun, wal qalami. Allah ta'ala ya ce ina rantsuwa da alqalami wa ma yasturun, da abin da suke rubutawa. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Lalle ya kai manzon Allah, ya kai annabi Muhammad, ma anta, baka kasance ba, bi ni'mati rabbika, saboda ni'imar Ubangijinka, bi majnunin, mahaukaci ba. Saboda akwai larabawan da suka ce ai mahaukaci ne, amma mun baya abin hauka. Kun san lokacin da Dimam ya zo zai yi aikin haji ko umra ne, ya zo a birnin Makka, farko farkon da'awar musulunci, sai waɗansu suka ce masa, ga ɗan uwanmu nan muna ganin kamar aljanu sun shafe shi, hauka ta fara kama shi ko ta kama shi. Yace hauka kuma? Ya ce to ainihin ɗin nan ina maganin irin wannan, inda ya shafan iska ne, irin wannan iska ina magani. Suka ce ka je da Allah, ko Allah zai taimaka ya dawo saiti. Ya ce to babu damuwa. Ya je wajen annabi ya same shi. Yasa za ka samu akwai waɗansu masu ilimin magunguna, tun da alimahu man alima wa jahilahu man jahila. In dai magani ne na gargajiya, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Amma da yake yan cuwa-cuwa suna shiga masu a albukur mai magani, wai magani ɗari ba ɗaya kenan duk a cika muku kunnuwanku. Wannan kun sai maganin ma ba zai muku maganin ƙaran da ya shiga cikin kunnuwanku ba. Za ga masu cuwa-cuwa iri daban-daban da masu ainihin mai maganin musulunci, su ma sun buɗe shaguna. To ku ji tsoron Allah. Na sake faɗa, masu shagunan musulunci, ku ji tsoron Allah. A ni ba ce Allah ma yana. To abin da nake so na faɗa a daidai wannan gaba, za ka samu duk wanda yake da ilimi na maganin gargajiya da waɗansu likitoci da ake samu a yanzu waɗanda suka gano cutan abu, za a ga mutum ya zo yana so ya taimaka maka. Suna yi don Allah ne ba don kuɗi ba. Wani ka ɗauki kuɗi ka bashi ma ba zai karɓa ba. Akwai masu maganin gargajiya da yawa, in ka ɗauki kuɗi ka bashi zai ce a'a, saboda shi ma ba kuɗi ne ya bayar aka sanar da shi wannan magani ba. To za ka samu likita ko masanin harkokin asibiti, wallahi baka baki ko kobo ba, sai ce ina ganin kamar abu kaza ya dame ka, nemi magani kaza mana. Wani ma ina da ki zai ɗauka ya baka, ya ce ka ɗan taɓa wannan, in ka ji ya maka daɗi ka je ka ƙara. Ya maka don Allah ne. Amma yadda aka mai da abin abin neman kuɗi, ana ta cutan mutane. Wallahi ku sani, likitoci da masu kemis da masu maganin gargajiya da na musulunci, duk wanda ya cuwa-cuwa Allah ba zai bar shi ba. Saboda ba adalci ba ne, ba kuma daidai ba ne a ƙarƙashin wannan ka zo ka cutar da mutane. Abinda ma za a je a yi maganin wa mutum, sai ka samu wani ma sai a yi ta maganin ba warkewa zai yi ba. Irin yadda waɗansu asibitoci suke tsallaka tsawwalawa har da na gwamnati, ba daidai ba ne, zalunci ne.
Ba ne. Kuma kaga wani ya tsaya ya dage akan haka, kai da za ka zo ka yi ritaya, kuɗin ka na gratuity ma ya makale, Allah ya sa ya ta makalewa har jikan ka ya mutu ba za a samu. Saboda ka cutar da al'umma, tunda in an tara kuɗin ma wani ne zai je cinye kuɗin a banza. Wata gwaninta ne ka yi? Musamman ma in abu na gwamnati ne, mutane suna da haƙƙi. Ba a ce ka keɓance 'yan uwanka kawai ka rinka ba su ba, a'a, ka ba da kowa da kowa yana da haƙƙi. Aw ma malaktum mafatihahu, duk abin da ka mallaki makullinsa an baka dama ka yi taimako ko a ƙarƙashin wannan Allah zai sassauta muku da kai da shugabanninka. Anyway, wannan mutumi da yake magani ya ce bari ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo ya same shi cikin girmamawa, ya ce, bawan Allah, ni na shigo garin nan ina bako, amma an ce kana da problem, saboda haka ina son ka yi magana a saurara, saboda ni ina da ilimi akan abin da ya shafi iskar nan. In ka yi magana wato zai iya fahimta. Manzo Allah kuma yana zuwa saurare shi. Ai kamar yanzu kai ne kana farfesa, don ka fita ko wani ya haɗu da kai a hanya, kawai sai ya tsare ka ya ce jinan nan ɗinka ma zai buga ya ce jinan, kuma inda za a bincika shi ba firamare ma bai gama ba, amma ya bugi nan naka ya ce jinan kai ne wane? Eh, to dama ina da tambaya ne, ina so in maka tambaya. Wannan ba ya ganka ne arha a hanya, to ka danne zuciyarka, don baka danne zuciyarka ba sai ka kama mana. Eh, shi ina ruwansa don kana farfesa ko kana wani dokta, kana da digiri guda uku, ina ruwansa? Shi bai san waɗannan ba ma. Sai manzo Allah ya shiru. Da ya gama maganarsa, sai manzo Allah ya fara magana. Me ya fara faɗa? Ya ce, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu. Kafin annabi ya je ƙarshe ya ce dakata, ya ce sake maimaita mu. Ya sake maimaita masa, ya ce kai, ya ce wannan ba hauka ba ne, wannan babu alaƙa da hauka. Sai manzo Allah ya ce ainihin manzon Allah ne, annabin Allah ne, na zo da saƙon Allah. Sai shi wannan mai maganin gargajiya ya ce to ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan wa annaka rasulullah. Na shaida cewa kai ɗin nan manzon Allah ne, bayan na shaida Allah ki kada ya cancanta bauta ba. To kaga abin da Larabawa suke lika annabi cewa mahaukaci ne, wannan ƙarya ne. Zamantakewa ma ta gwada haka cewa shi ba mahaukaci ba ne. Yasa a nan Allah ta'ala ya tabbatar masa, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, ai ma anta bi majnun, kai ɗin nan ba mahaukaci ba ne. Bi ni'mati rabbika, da ni'iman da Allah ya maka, ya baka annabci, ya baka manzanci, ya baka alqur'ani, ya baka mu'jizozi da yawa, ya baka al'ummomi masu yawa, kuma ya sanya ka jagora na annabawa da manzanni. Saboda haka ana maka hasada ne kawai da kyashi, amma ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, saboda waɗannan ni'imomin da Allah ya maka, kai ba mahaukaci ba ne. Sa'annan kuma wa inna laka.
وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم.
Ubangiji ta'ala ya sake jaddada wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim. Saboda haka ayoyi guda biyu kenan. Aya ta farko, wa inna laka, lalle kana da la ajran, lada, ghayra mamnun, wanda baya yankewa. Domin ya wani ba zai iya fahimta ba, amma za ka fahimci cewa an ce malami idan ya zo ya karantar da al'umma a rayuwarsa har ya bar duniya, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ci gaba da baki lada matukan ana amfana da wannan iliminsa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Malamin da ya zo ya rubuta littafi, gashi muna karanta littafan manya-manyan malamai da yawa, Wanda da daman su sun bar duniya. Za ka ɗauko tafsirin Raddul Azhan ila ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne rahimahullah, ya riga ya bar duniya. Ko kuma tafsirin Qur'an al-Azim, babban tafsirin Al-Qur'ani mai girma na ainihin Abul Fida Ismail bin Kathir ad-Dimashqi, shi ma ya bar duniya. Ko kuma ka ɗauko tafsirin Qur'an al-Azim na Imam Al-Qurtubi Abu Abdullah, shi ma ya riga ya bar duniya. Ko kuma ka ɗauko tafsirin Qur'ani na Al-Qasimi, shi ma ya bar duniya. Na Usaimin, shi ma ya bar duniya. Imam Tabari, shi ma ya bar duniya. Ibnu kamar misalin Al-Kashshaf, ko da yake ba mu cika karanta shi ba, za ku ga ban cika kawo Al-Kashshaf ba, na Imam Zamakhshari, shi ma ya bar duniya. Ga sunan bila adadin tafsirai da yawa waɗanda suka bar duniya. In ka zo maganan hadisai, Sahihul Bukhari, Imam Bukhari ya bar duniya. Ibnu Majah Al-Qazwini ya bar duniya. Imam Tirmidhi ya bar duniya. Imam Muslim ya bar duniya. An-Naisaburi, Imam Abu Dauda shi ma ya bar duniya. As-Sijistani, Imam Malik shi ma ya bar duniya. Imam Ahmad bin Hanbal shi ma ya bar duniya. Masu mazhabobi, Abu Layth Samarkandi shi ma ya bar duniya. Sannan al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man bin Sabit Al-Kufi shi ma ya bar duniya. Imam Shafi'i shi ma ya bar duniya. Duk waɗannan akwai littafansu. Duk lokacin da mutum ya karanta, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su kamishin saboda ladan su bai yanke ba. To amma su ɗin da bazarwa suke rawa, da wani ilimi suke gadara? A ina suka samo iliminsu? Wane ne ya kunna musu fitila? Wa ya kunna musu torchlight ɗin? Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don shi ne Allah ya baki Alqur'ani, sannan kuma ya baki hadisai wanda ya karantar da sahabbai. Shi yasa aka ce ladan annabi ba zai kare ba har duniya ta nade, saboda muna cin gajiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai shiriri ta ne ka zo ka ce ga wani kato, wai shi ma ya kai annabi ko ya fi annabi. Kuma inda za ka bincika sai ka samu daga ƙauye ƙauyen Filu. Ka san Filu ne ƙauye ne. Yanzu haka wani ma bai san Filun ba. In ya ji na faɗa na ce Filu, sai ya ɗauka filo ne. To ba filo nake nufi ba, wani ƙauye ne Filu. To ƙauye ƙauye Filu. Kawai din ya zo gari idonsa ya buɗe, ko kuma kawai ya ɗan samu karatu zai barazana, yake da sai a ce darajarsa ta kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ya ƙetare manzon Allah. Wane shi? To don haka ya kai annabi, wa inna laka la ajran ghayra mamnunin, lalle kana da lada wanda yake baya yankewa. Saboda haka ladan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya yankewa. Lokacin da muka tashi, akwai tsofi suna mana bayani saboda an karantar da su. Suka ce idan mutum ya idar da sallah, zan yi ɗan bayani. Idan mutum ya idar da sallah, lokacin da ya zo ya ja carbi, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ya hada da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ya cika ki, ya zama 100 kenan. To in kai guda ɗaya za ka yi makanka, za ka yi guda ɗaya ma annabi, ka ba da ladan ma annabi. Waye ce maka ana ya ba da ladan ma annabi? In za ka yi, ka yi ka ba da ladan wa babanka, ko ka yi ka ba da ladan wa mahaifiyarka. Amma annabi aka ce ka baki ladan, manzo Allah aka ce kai masa salati. Babban abin da za ka yi ma annabi shine salati, musamman ma a ranar Juma'a. Saboda me? Saboda inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan ana nufin kowace rana kenan, kowane lokaci. Maza Allah ya ce man salla alayya salatan wahida sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya mun salati guda ɗaya, Allah zai masa 10. In ya mini 10, Allah zai masa 100. In ya mun 100, Allah zai masa 1000. Babu yadda za a yi kakure Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma salatin na wanda yake da asali, salat na Ibrahimiyya, ba salatin Fati ba, ba na Zainabu ba. Salatin Mafificin ranar ku ranar Juma'a, ku yi ƙoƙari ku yawaita yin mun salati a ranar Juma'a. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, kaifa nusalli alai, ya za mu yi maka salati alhali ka riga ka rududduge a cikin kabari, wato an bizine ka har ƙasa ta cinye ka? Sai manzo Allah ce, a duk da haka in dai ranar Juma'a ta zo ku yi mun salati, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, lalle za a rinka bijiro mun da wannan salati ne. Saboda me? Inna Allah ta'ala harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, saboda Allah ya haramta ma ƙasa ta ci ainihin jikunan annabawa, saboda haka ba za ta ci gangan jikinsu ba. To kaga wannan yana da asali. Sai kai salati ma annabi, amma kai subhanallah ka ce ka ba da annabi kyauta, ai sai dai annabi ya baka kyauta. Kai ne dan maula, kai ya cancanta a ce kana kwara a wannan ɓangare, kai ne mai roƙo mai nema, amma ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya kaddara ladan annabi da darajarsa da ɗaukakan da ya masa ba za su taɓa dushewa ba har ya zuwa ranar tashin kiyama. Dalilin ma da ya sa aka ce wa minan laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Idan dare yayi, annabi ya tashi yana karanta Qur'ani, kuma yana fi cikin Ramadana ko wajen Ramadana. Nana Aisha radiyallahu anha tana ce annabi baya wuce raka'a 11, saboda ya ɗauke ki san bai ne. Ko da yake ga mazhabar Malikiyya, kamar yadda mai muktasar ya ambata, wannan yana daga cikin khasa'isir Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da yake banta ga manzon Allah wanda ya zama wajibi gare shi. To amma manzon Allah an ba shi umarni ya haka ne saboda Allah ya tayar da shi maqaman mahmuda, wato matsayi wanda kowa sai ya gode masa ranar tashin alkiyama. A kenan kaga daraja ba a son a ce daraja a nan duniya kawai abu ya kare, a'a, ya kamata ya tafi har lahira. Duk darajar da bata je lahira ba to akwai matsala. In dai a nan duniya ne kawai to akwai matsala. Saboda haka wa inna laka la ajran, lalle kai ɗin nan kana da lada gaira mamnun, wanda baya yankewa. Nan ba akwai takadimi da ta'khiri, sai kun yi haƙuri. Akwai takadimi da ta'khiri. Wa inna laka, laka ɗin nan ta dan shigo tsakani, ta zai shigo tsakani. Me yasa ta shigo tsakani? Saboda ƙarin bayanin gaira mamnuni, ko saboda ƙarin la. Akwai la a cikin ajara, akwai lamul kasa. Wa inna la ajaran gaira mamnun laka, ai ya zo haka a haɗe saboda lam ɗin nan. Wa inna ajaran gaira mamnunin laka, kuma ba za ka ce lallaka ba saboda wancan la ɗin da ka lamun ɗin da ka ɗauke. Saboda haka dalilin da yasa aka gabatar da laka domin a gwada wannan tabbas ya tabbata. Wannan mun sha bayani wajen takadimi da ta'khiri, akwai balaga a ciki, akwai daqiqa ilmiya. Wa inna laka la ajran, lalle ya kai Rasulullah kana da lada mai dimbin yawa gaira mamnun, wanda baya yankewa. Sannan an ce duk wanda ya sadaqatul jariya, a sadaqa al jariya, sadaka mai gudana, shi ma ladan sa ba ta yankewa. Kamar gina masallaci, gina islamiyya wanda za a yi fi sabilillahi, ba na neman kuɗi ba, ba makarantar neman kuɗi ba. Mutum ya gina saboda community, saboda al'umma. Ga tona rijiya, ga ainihin tona rijiyar burtsatsai, wato menene, famfon tuka-tuka, ko wayarin na ainihin famfon da za a rinka samun ruwa ko yaushe, ko kuma a ce ga wani gini nan an yi shi, ɗaki ne an gina wanda liman zai rinka zama, ko mai wa'azi ko mai tafsiri zai rinka zama. Ya za ga waɗansu garuruwa ai sun ci gaba, inda za a tura mai tafsiri zai je da matarsa ya zauna na tsawon kwanakin da ake yi, zai zauna ne a gida ne na mai na wakafi. Waɗansu bayan Allah ne kawai suka bayar, wani zai ce ga na bayar fi sabilillahi.
Su kuma waɗanda aka ba su su ji tsoron Allah su kiyaye. Duk matsalar da ake samu, aka ba da wani limami ko islamiyya ce, sai daga bayan zo ya kane kane, duk yan kwamitin ya kore su, ya mamaye. Kaga idan ya bar duniya, magadansa su za su gaji islamiyya, alhali wanda ya ba da islamiyyar tun farko wakafi ya bayar. To haka ma gida, za a ce ga gida nan fi sabilillahi. Ina iya tunawa ko masallacin da ko waɗanda suka ba da gidaje fi sabilillahi, aka sayar da gidajen, aka daɗa faɗaɗa masallacin da ke sa ku gan shi, wato yana da ainihin fili fallau a cikin masallacin. Gidaje nawa ya ce na waɗanda suka bayar fi sabilillahi, babu ko kobo, ko kobo ba ba su ba. To irin wannan wakafi ne, mutum ya ba da Allah Tabaraka wa ta'ala lada, ya ba da Allah kyauta, ko ya ba da Allah sadaka, to shi ma ladansa ba zai yanke ba. Dalilin da ya sa aka zo aka kafa abu, a zo a ce an canza ki, an ɗaga ki kwata-kwata. Yanzu kamar nan masallacin, a ce an zo an waye gari wata rana an ɗaga, to nan masallacin mai za a mayar da ki makarantar islamiyya ko kuma manya-manyan shaguna ko su to wa 'yan kasuwa? A to ina asalin magana? Ina asalin magana? Idan aka daga masallacin, ina za a kai? Ina za a kai masallacin? Saboda haka duk waɗanda suka ba da taimako irin wannan, su ma suna ƙarƙashin, sun shiga inuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tunda addini ya tabbatar duk wanda ya ba da waƙafi, to ladansa ba zai yanke ba har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Shi yasa ake son a ba da abin da zai yi lasting, abin da zai daɗe, ba wai sha yanzu magani yanzu ba. Ko da yake shi din ma idan ya kama ba matsala ba ne, domin Annabi ya ambata a cikin hadisi, ko sadakan da mutum zai fitar ya bayar a lokacin da yake da lafiya, ba wai rashin lafiya ne ya kama shi ba, sannan kuma ya bayar daga cikin dukiyarsa. Saboda haka ko riga ka ɗauka ka ba da wani ya kashe, to fa ya kashe rigar ne amma bai kashe ladan ba. Ko abinci ne ka ɗauka ka bayar, musamman a cikin watan azumi ɗin nan, ka ba da wani bawan Allah ko gero ko masara, ko ka ba shi shinkafa, ko ka ba da mai tafsiri madara, ka haɗa da waɗansu kaji ya cinye, to ba bai cinye ladanka ba, ladanka na nan har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Hannunka mai sanda. Na'am, sai aya ta gaba, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ubangiji ta'ala ya ce wa manzo Allah, lalle kai kana kan ɗabi'u waɗanda suke kyawawa. Lalle duk duniya babu wanda ya karanta da kyawawan ɗabi'u sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wanda kansa ya ce innama bu'istu, abin sani an aiko ni ne li utammima salihal akhlaq, domin in ainihin cika kyawawan ɗabi'u. Babu wata kyakkyawan ɗabi'a da za ka kawo bayan sunnan Annabi wanda manzon Allah bai karanta ba, babu. Kuma Annabi shine babban misali. Manzon Allah baya da girman kai, baya da alfahari, yana da haƙuri. Mutum zai zo ya takura shi, ya faffaɗa masa maganganu, amma manzon Allah zai shanye. Saboda da'awa dama sai da haƙuri. Sai da abu ya ɓaci sannan aka ce Annabi ya ɗauki makami, aka ce jahidil kuffara wal munafiqina, kai jihadi bangarori guda biyu, ga na kafirai ga na munafikai. Haka manzo Allah ya ta fama da su. Sannan kuma ga karantar da sahabbai, tunda waɗanda za a karantar da sunan ma sai an yi haƙuri. Mutane da ƙauye za su zo sai ganganci ma Annabi ya gyale su, duk da darajar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki, manzo Allah ya gyale su. Waɗansu za su zo sai masa tambaya na ainihin kure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kunyata su. Waɗansu za su takura masa da tambayoyi, manzo Allah ya haƙuri ya amsa musu tambayoyinsu. A ƙarshe Allah ta'ala ya ce takurin nan ba daidai ba ne, domin saboda Annabi ba zai yi magana ba sai Allah ya saita su. Kamar waɗanda suka zo tsakiyar rana, Annabi ya shiga yana baccin rana, su kuma suka zo suka kasa kansu. Aka ce ai ga ɗakunan matansa, sai suka ce ai adadinmu ya kai haka, kowa ya je ya tsaya a bayan ɗakin matansa ya kwana masa kira, mu mun gaji da jira, ba za mu jira shi har ya fito ba. Saboda haka suka je bayan ɗakunan matansa, Muhammad, Muhammad, Ya Muhammad, suna ta kiransa. To ga wannan, ko kana kailula ko kana bacci ma dole ka amsa in abin yayi yawa. Daga baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya saita su. Annabi ya fito ya tarbe su kuma ya saurare su, amma bai musu faɗa ba. Sai da Allah ta'ala ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Da sun yi haƙuri har lokacin da za ka fito la kana khairan lahum, da hakan ya fi musu alheri. Amma dai kuskuren da suka yi gaba kar su sake. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Saboda haka in kana karantarwa ka rinka ganin wato abubuwa daban-daban. Sannan kuma ga waɗanda suke cewa ai annabi mahaukaci ne, wannan ba bakar magana ba ce. Da wanda za su ce ai mawaki ne, wannan ma bakar magana ce. Da wanda za su ce ai boka ne, waɗannan ma wato masu bakar magana ce. Da wanda za su ce ai yana neman mulki ne ƙarfi da yaji, abin da kakanninsa suka shahara shi ma yana neman ya samu wani abu da zai shahara a Makka, ai wannan ma bakar magana ce. To saboda haka in kana da awa daman dole a yi ta koro maka maganganu irin wannan da zarge-zarge iri daban-daban. Za a ga kuma wanda zai je ya zauna a majalisa ya zarge ka, ya zazzage ka, ran da ya shiga matsala kai kuma zai fara zuwa wajenka domin ya kama kafanka. To da yake mu ba annabawa ba ne, in mun sani za ka sha wahala in ka shigo hannu. Mu ba annabawa ba ne, ba yadda za a yi ka zage ni, ka ci mutunci na, ka wulaƙanta ni, sannan ka zo in maka abin da kake so 100%. Ni ba annabi ba ne, ba waliyi ba ne. Dole sai na ɗan shafa na danne domin gwada maka darasi, ka ɗauki darasi. A tun daga wanda duk inda ya je zai maka addu'a, ai shi ya kamata ka fifita shi, shi ya kamata ka fifita shi. Wanda zai ce ma kuskure ne, ai kuskure kowa ma yana iya yin kuskure ne, yana ganin abu kaza kuskure ne. Saboda haka mu rinka addu'a wa malamanmu na Allah ya gafarta musu, amma ba a je a yi ta tsegumi ba. Ba ana ganin ka ɗan canza shi ke ya zama abin tsegumi. Su kuma masu tsegumin ba suna zaune a gindin bishiya, ba sa iya taɓuka komai, ko suna zaune a bakin hanya. Ko kun kasa zuwa, ku je ku nemi abin kanku. Mutum ya je ya yi fafutuka ya nemo, kun zage shi, ya muku wa'azin ma kun zage shi, ya biyo da ayoyi da hadisai ta kanku da iyayenku ya murkusa ku, kun ce da ku ake yi ba kyauta ba. Ai abin ya taru ya yi yawa. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa kyawawan dabi'u. Ai ya faɗa masa haɓai, ya ce ni ɗin nan na fi ku kyautata ma iyalaina. Ai mun karanta a nan, mata annabi da suka sake a gaba sai da ya wata guda a masallaci. A ɗakin da ya zauna a cikin masallaci fa matsatsen waje ne, kamar a ce suto ne. Maza Allah sai da ya zauna na kusan wata guda, matan gidansa su suka takura shi, amma ya haƙuri kuma ya koma. Kuma a lokacin da yake zaune wata guda yana aika musu da abincinsu, komai yana ba su. Su dama mata haka ne, dole ka ba su haƙoƙinsu. In mace ta yi yaji ne kawai, kamar wata tambaya da aka mun, wai ta yi yaji, saboda haka sai ya ce maganan abinci shi ba zai bata abinci ba da waɗansu abubuwa, ko har da kayan sallah ne ma, ko da menene. Eh, ya yi daidai. Dama in mace ta yi yaji ita ta fita, to ta yi condemning ɗin ko ta yi failing ɗin right ɗinta. Saboda haka bata isa ta zo ta ce za ta maka lissafin kwanakin da ta yi a gidansu, sai ka biya ta kuɗin abincin waɗannan kwanaki ba. Amma in akwai ‘ya'yanka a hannunta, to wannan akwai haƙƙin ‘ya'yanka. Amma ita idan ta yi tawaye ta bar gidanka, ba dole ne ka ciyar da ita ba. To tunda ta koma gida, ga sallah tana zuwa, sai ka mata kayan sallah, kai wawa ne. Eh, amma fa idan aka samu kuma mai haƙuri wanda shi zai danna zuciyarsa, ba mai ita ba, majatumanta ma sai ya yi kayan sallah, wa babanta ma sai ya yi kayan sallah. Amma ba kowa ne yake iya ɗaukan wannan haƙuri ba. Saboda haka wa innaka la'ala khuluqin azim. An tambayina na Aisha radiyallahu anha dangane da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka ce ta yi bayanin ɗabi'un annabi. Ta ce ba ka karanta Qur'ani ne? Ya ce ina karanta Qur'ani. Ta ce to ai ɗabi'un annabi wa khuluquhu al-Qur'an, abin da Qur'ani ya karanta Shine ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ciki akwai wa bima rahmatin min Allah linta lahum wa law kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik wa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Sannan kuma idfa billati hiya ahsan fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin. Wasbir wa ma sabruka illa billah wa la tahzan alayhim wa la taku fi dhayqin mimma yamkurun. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw والذين هم محسنون. اهبط حبيبك هونا ما عسى أن يكون بغيدك يوما ما, وبغيد بغيدك هونا ما عسى أن يكون حبيبك يوما ما. Abin da muka faɗa daidai, Allah